Masu saurare, barka da hantsi. A cikin shirin za a ji cewa wani mummunan haɗarin jirgin ƙasa ya sanadin rayuka kusan 300 a Indiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi Senegal kan rikicin da ka iya biyo bayan hukunci ko da ko in ce kan rikicin da ya biyo bayan hukuncin ɗaurin da kotu ta yanke wa madugun 'yan adawa Usmani Sonko. A jihar Oyon kudancin Najeriya, masu ruwa da tsaki ke nazarin hanyoyin dawo da zaman lafiya bayan rusa kwamitin kula da tashoshin mota da wajen shaƙatawa da aka fahimci na kunshe da ɓata gari.
Ana cirewa 'yan ƙungiya na asali wanda suka san haƙƙin ƙungiya, suka san haƙƙin jama'a. Ana ɗaukowa 'yan gareji, 'yan ta'adda a wannan gurbi na union, ma'ana ƙungiyar da take halattacciya ce kuma wacce ta san ciwon kanta ce.
Muna kuma tafi da shirin Lafiya Zinariya. Zan soma cikakkun labaran duniya, sunana Umaima Sani Abdulmumin. Jami'ai a India sun ce adadin fasinjojin da suka rasa rayukansu a mummunan hadarin jiragen ƙasa biyu ya sanadin rayuka kusan 300 a jihar Odisha da ke kudancin ƙasar. Hadarin ya auku ne lokacin da jiragen biyu na fasinjoji suka yi karo da juna, kuma akwai yiwuwar yawan mamatan ya ƙaru. Mutum 900 aka tabbatar sun jikata kawo yanzu.
Dozens of rescue workers are cutting through debris.
Wakilin BBC ya ce masu aikin ceto na ci gaba da kutsa kai baraguzai domin ceto fasinjojin da ke makale a jikin taragogin jiragen, yayin da 'yan sanda ke ta kwashe gawaki a kan layin dogo. Wannan haɗari shine irinsa mafi muni da ake gani a India a wannan ƙarni. Ministan sufurin jiragen ƙasa ya alkawarta aiwatar da bincike. Sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya nuna damuwa matuƙa kan halayen da China ke nunawa kan ƙin yarda a tattauna da ita kan harkokin tsaro. Yana mai gargaɗin cewa hakan na iya sake haddasa sabon rikici a tsakanin su. A wani jawabi da ya gabatar kai tsaye a babban taron ƙasashen Asiya kan matsalolin tsaro, Janar Austin ya ce tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu kan tsaro da aikan soji na da muhimmanci sosai wajen tabbatar da zaman lafiya ƙasashen Asiya da ke yankin Pacific da kuma kawar da duk wani batu na rashin fahimta.
Hopes of a meeting between the U.S. Defense Secretary and his Chinese
Wakilar BBC ta ce sai dai Beijing ta yi watsi da buƙatar Amurka na tattaunawar keke da keke a gefen taron da ake gudanarwa. Manyan jami'an biyu CD sun gaisa sannan sun zauna a teburin guda lokacin liyafar cin abinci a ranar Juma'a. Janar Austin ya kuma gargaɗi China kan rashin tausayi da take nunawa a yankin kudancin tekun ƙasarta, tare da alkawarta cewa Amurka za ta mayar da martani kan tsangwamar da take aikatawa. Shugaba Biden ya ce Amurka ta tsallake gagarumin matsalar tattalin arziki a wannan makon saboda jagororin jam'iyyun siyasar ƙasar biyu sun haɗa kai wajen aiki tare. A jawabinsa na farko da ake haskawa a talabijin kai tsaye daga ofishinsa, Mr. Biden ya ce amincewa da ƙudirin ƙara kuɗaɗen bashin da suke ciyowa ya nuna cewa ɓangarorin jam'iyyun ƙasar biyu na iya cimma yarjejeniya a siyasar Amurka.
Because in moments like this one, the ones we just faced,
Ya ce babu wani abu da ya zarta wannan daɗi yanzu haka a ƙasar, la'akari da yanayi mai tsanani da Amurka suka shiga, sannan a yau Asabar zai rattaba hannu kan ƙudirin ya zama doka. Kasuwar hannayen jari sun ɗaga bayan cimma yarjejeniya. Lamarin da babu shakka ya ceto Mr. Biden daga yanayin da ka iya zame masa babban bala'i. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shafin YouTube ya ce zai daina goge hotunan bidiyo da ke kirarin ko yaɗa zarge-zarge marasa tushe kan aikata magudi a zaɓen shugabancin Amurka na shekara ta 2020. An ƙirƙiri wannan tsari ne jim kaɗan bayan zaɓen shekara ta 2020 ɗin, lokacin da Donald Trump ya riƙa nana ta zargi ba tare da hujja ba cewa an yi masa aron gizo. YouTube ya ce duk da cewa yana goge ire-iren waɗannan dabban bidiyo, ya fahimci cewa yaƙin da yake da labaran ƙarya na tasiri ga 'yancin faɗin albarkacin baki, sannan kuma hakan bai sauya komai ko rage barazanar rikici ba. Sai dai shafin ya ce yana ƙoƙarin haɗa wata tawaga ta ƙwararru da za ta daƙile yaɗa labaran ƙarya a zaɓen Amurka na shekara mai zuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci kiraye-kirayen da duniya ke wa Senegal na lafar da ƙurar rikicin da ya biyo bayan hukuncin ɗauri da kotu ta yanke wa madugun 'yan adawa Usmani Sonko. Gwamman mutane aka ba da rahoton sun rasa rayukansu a jiya Juma'a. Sannan an sanya dokar hana fita a birnin ƙasar na Dakar sakamakon wannan rikici kan ɗaurin shekara 2 da kotu ta yanke wa Sonko bayan samunsa da laifin nuna rashin ɗa'a. Jagoran 'yan adawar ya ce wannan wani ƙoƙari ne kawai na hana shi takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara mai zuwa. Gwamnatin ƙasar ta ce babu siyasa a rikicin, kawai masu Ko in ce wasu fusatattu ne ke aikata barna. Sai dai akwai fargabar cewa yanayin zai sake kazancewa idan 'yan sanda suka yi amfani da ƙarfi wajen tasa ƙeyar Usmanu Sonko daga gidansa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai rahotanni, za mu soma daga Gambia, inda hukumomi a ƙasar suka ɗauki hayar wani kamfanin lauyoyi na Amurka domin duba yiwuwar ɗaukar matakin shari'a akan gurɓataccen maganin tari da wani bincike da gwamnatin ƙasar ta gudanar ya nuna cewa akwai yiwuwar cewa maganin na da alaƙa da mutuwar yara aƙalla 70. Zai zama shari'ar farko ta ƙasa da ƙasa akan waɗanda ke da alhaki. Ga fasarar rahoton Thomas Naadi.
Ministan Shari'a na ƙasar Gambia Dauda Jalo bai bayyana sunan kamfanin lauyoyin na Amurka ba ko waɗanda za su kai ƙara a gaban kotu. Sai dai a baya wani kwamitin bincike na Majalisar Dokokin ƙasar ya bayar da shawarar tuhumar kamfanin Maiden Pharmaceuticals na ƙasar India, wanda ya haɗa maganin tarin da ake zargin ya yi sanadin mutuwar yara tsakanin watannin Yuni da Oktoban bara. Sai dai kamfanin ya musanta aikata ba daidai ba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an gurɓata maganin ne da wasu sinadarai masu guba da ake amfani da su a masana'antu. Sai da aka yi kira ga mahukuntan ƙasar da su kwashe maganin tarin daga kantunan sayar da magunguna ko kemis. Amma kuma jami'an gwamnatin Indiya sun yi ikirarin cewa Hukumar Lafiya ta WHO ta gaza gabatar da wata alaka mai ƙarfi dangane da mutuwar yara a ƙasar ta Gambia da maganin nasu, inda suka zargi WHO da ɓatawa masana'antar harhaɗa magungunan ƙasar suna. A yanzu haka gwamnatin Indiya ta tilasta gwajin magungunan tari kafin a fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare, bayan da aka samu wasu magungunan tari da suka yi sanadin mutuwar yara 19 a ƙasar Uzbekistan. Indiya ce take samar da kashi 1 bisa 3 na magungunan duniya, kuma ita ce babbar mai samar da magunguna ga ƙasashen Afirka da dama.
Raliya Zubair kenan da fassarar rahoton Thomas Naadi. Kuna shan waɗannan rahotannin ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, bayan rusa kwamitin ladabtarwa na tsarin kula da tashoshin mota da shaƙatawa a jihar Oyo, masu faɗaji a harkar sufurin su yanke shawarar yin aiki tare don dawo da zaman lafiya da ci gaba a tsakanin ƙungiyoyin sufuri daban-daban. Haka kuma rundunar 'yan sandan jihar ta faɗaɗa bincike domin kamo tsohon shugaban ƙungiyar Alhaji Munkaila Lamidi, wanda ya tsere bayan zarginsa da mallakar bindigogi da kuma ƙoƙarin tayar da zaune tsaye cikin al'ummar jihar. Ga rahoton Umar 'Yan Leman.
Taron, wanda ya ƙunshi wakilan gwamnatin jihar Oyo da masu harkokin sufurin motoci da ƙungiyoyin farar hula, sun ba da shawarar kafa kwamitin riƙon ƙwarya da zai jagoranci ƙungiyar ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar. Sun bayar da shawara cewa ya kamata kwamitin ya kasance mai tattara kuɗaɗen shiga. Ƙungiyar sufuri ta ƙasa ta Retain ta kasance cikin sahun waɗanda aka yi wannan zama da su. Kuma shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Muhammad Musa Mai Takobi ya yi ƙarin haske kan muhimmancin wannan zama da kuma harkokin ƙungiyar. Ya ce farauto Alhaji Munkaila Lamidi zai wanke mambobin ƙungiyoyin sufuri da ake shafa kashin kaji.
Ana cirewa 'yan ƙungiya na asali wanda suka san haƙƙin ƙungiya, suka san haƙƙin jama'a. Ana ɗaukowa 'yan gareji, 'yan ta'adda, ana saka su a wannan gurbi na union, ma'ana ƙungiyar da take halattacciya ce kuma wacce ta san ciwon kanta ce. So lokacin da aka yi wannan mun yi magana. Dalili kenan yaron da aka ɗaure wa gindin nan ya zamana ya yi ƙarfin da har ya kai ya siyo makamai masu yawa iri daban-daban saboda kuɗin da yake samu. So kuma gwamna da ya ga abin ya kai la haula wala quwwata, ya tura jami'an tsaro, kuma jami'an tsaron nan suka je suka yi sa'ar samun wannan makamai har da kuɗi, makaman ma iri-iri. Yanzu dai maganar da ake yin nan, ina tabbatar maka shi ɗin dai Ojulari ya gudu.
Yanzu me zaka so sabon kwamitin nan ya tabbatar a kai?
A samu bakin zaren, ma'ana da wasu jami'ai wanda aka suka fito daga ɓangaren shi dai gwamna wajen gwamnati, da kuma wasu wanda suka fito daga ɓangaren ƙungiyar National Union da kuma ita ƙungiyar mu ta Road.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Oyo Adebowale Williams ya karanta jawabinsa ga 'yan ƙungiyar kan dokokin da suka shafi tayar da tarzoma da mallakar makamai ba bisa ka'ida ba. Ya yi kira ga mutanen da ke riƙe da makamai da su miƙa su ga 'yan sanda ko kuma su fuskanci fushin hukuma.
Ta bayyana hakan ne bayan kama wasu mutum 78 da ake zargi da mallakar bindigogi da harsasai wanda ake zargin su da yunkurin tayar da zaune tsaye tun bayan da gwamnatin jihar ta rushe kwamitin kula da tashoshin mota da wuraren shaƙatawa da Alhaji Lamidi ya jagoranta a baya a jihar. To sai dai Alhaji Munkaila Lamidi, tsohon shugaban kwamitin da ake neman ruwa jallo, yanzu haka na wasan ɓuya da jami'an tsaron jihar bayan ya tsallake rijiya da baya a lokacin wani artabu da suka yi da 'yan sanda wata maɓoyarsu cikin wani otel inda ake zargi sun ɓoye tulin bindigogi da harsasai. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar ana samun wasu rukunin 'yan ta'adda da ke amsa kiran gwamnati na ajiye makamansu da rungumar shirin zaman lafiya da kuma ba da haɗin kai wajen ciyar da ƙasar gaba. Jihar Agadez na ɗaya daga cikin irin waɗannan yankuna da ake samun 'yan ta'adda da ke ajiye makamansu, wanda a baya jihar ta sha fama da hare-haren 'yan bindiga. Alhaji Magaji Malam Dada shi ne gwamnan jihar ta Agadas, kuma Abdu Halilu a wata ziyara da ya kai jihar ta Agadas ya nemi ƙarin bayani daga gare shi.
Muna samun da dama wanda suke ajiye makamai da raɗin kansu dangance da kira da shugaban ƙasa da yawa duka 'yan Nijar na su zo mu kama mu gina ƙasar mu. To amma ka san mu nan jihar Agadez ba mu da masu makamai a hannu wanda suke yin shi don yaƙi, don addini ko don riƙe wani laska na cikin ƙasa su yi nemi biyan wata buƙata ta siyasa. Musamman mu masu makamai da muke da su a nan mafi yawa ya danganci kamar sace-sace, saboda ƙasar Agadez muna da mutane da suke fitowa neman zinariya ko suke da wani arziki daban ko motoci, mafi yawa su ne da ake kaiwa hari a ƙwace musu dukiyarsu. To wannan muna samun da dama, mun samu hali ya kai su huɗu yanzu wanda suka amince su ajiye makamansu.
Kamar zuwa yanzu mutane nawa aka samu a cikin shekarar da suka ajiye makamansu?
E to ba yawan mutane ba muke aiki da shi, muna ƙididdigewa da group group. Group na fari da muka fara samu a cikin Tulus ne, su wannan su ne muka ƙididdige mutum 25 ne ina tsammani ko da takwas. Bayan wannan mun samu wani group a department Arlit, kuma mun samu wani group a department Tchirozérine, sai na je da muka yi wanda suka suto daga department Bilma. Amma buma ƙididdigewa yawan su, amma mu muna da sunayen su da wane da wane ne wanda bana gaya ma ba.
Ganin suna miƙa makamai kuma sai a ji bayan su miƙa makamai yau kamar gobe kuma sai a ji kuma an kai wani hari.
Eh to kuma ka sani tun da ke suna da yawa, muna kyautata zaton dai kuma tun da ke an fara samun suna komowa, wata rana za a ji ba a ƙara samun labarin cewar gawa sun tai sun kawo hari.
Kamar kowane irin matakai kuka ɗauka don ganin cewa miƙa makaman da suke yi ya tabbata tabbas?
Eh, kuma ka sani mu da ke hukuma ne yawanin kare dukiyar mutane da lahiyar su ya rataya a wuyanmu, muna bi sau da ƙafa ko da mutum ya ce ya bari, ba mu hudda ba tsammanin akwai wani wanda shi bai bari ba. Kenan jami'an tsaro masu bincike da alkalai kowa yana ci gaba da aikin shi don nemowa wanda ba su hasa ba.
Gwamnan jihar Agadez kenan Alhaji Magaji Malam Dada. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a Nijar ɗin da ma Najeriya, 6 saura minti 12 kenan, wato 17 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin an ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi Senegal kan rikicin da ya biyo bayan hukuncin ɗauri da kotu ta yankewa madugun 'yan adawa Usmanu Sonko. To madalla, sai kuma shirin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Shin ko kun san abin da ke sa yara fitsarin kwance? Sai ku biyo mu cikin shirin domin sanin wannan amsa daga bakin likita. Fitsarin kwance abu ne da ke damun iyalai da dama.
Kuma wanda iyaye da yara suke ɗauka abin kunya. Sai dai masana a fannin kiwon lafiya sun ce ba yin yaran ba ne, domin akwai dalilai da dama da ke sanya yara jiƙa shimfiɗarsu da fitsari da daddare. Ƙungiyar likitocin yara ta Amurka AAP ta wallafa wata maƙala da take cewa wasu masu bincike a cibiyar bincike ta ƙasar Denmark da ke birnin Copenhagen sun gano cewa akwai wata ƙwayar halitta a jikin mutum da ke janyo fitsarin kwance. An yi binciken ne akan iyalai 400 da suka haɗa da kakanni da iyaye da kuma 'ya'ya, inda suka gano wannan ƙwayar halittar a jikin kashi 90 cikin 100 na iyalan da suka yi fama da fitsarin kwancen. Maƙalar wadda aka wallafa a shafin intanet na ƙungiyar a shekarar 1995 ta kuma bayyana cewa wasu binciken da aka yi a baya sun nuna cewa akwai yiwuwa na kashi 68 cikin 100 cewa yaran da iyayensu biyu suka samu wannan matsalar a lokacin suna yara su haifi 'ya'ya masu fitsarin kwancen. Yayin da kuma idan ɗaya daga cikin iyayen ne ya samu wannan matsalar, akwai yiwuwa na kashi 44 cikin 100 na cewa yaransu za su samu wannan matsalar ta fitsarin kwance. Masana a fannin kiwon lafiyar sun ce ba yara kaɗai ba ne ke fitsari a kwance da daddare, akwai wasu mutane da ke da wannan matsalar da girmansu. Ita kuma hukumar lafiya ta Burtaniya cewa ta yi wannan matsala ta fitsarin kwance abu ne da iyalai da dama ke fuskantar ta, kuma duk da cewa yanayi ne mara daɗi, yara da dama suna zuwa su daina a ƙashin kansu. Haka kuma a cewar hukumar, matsala ce da aka saba gani a tsakanin yara 'yan ƙasa da shekara 5, sai dai yakan ɗauki lokaci kafin yaro ko yarinya su iya kwanciya su tashi ba tare da sun yi fitsarin a kwance ba. Sai dai ta ce idan iyaye suka ɗauki duk matakan da suka ga za su iya wajen ganin yaransu sun daina fitsarin kwance amma ba su daina ba, ko kuma sun daina amma matsalar ta sake dawowa bayan wata 6, to ya kamata a kai yaro wajen likita domin gano ko akwai wata matsala da ta shafi kiwon lafiya. Wasu daga cikin shawarwarin da ta baiwa iyaye kan abin da za su yi a gida domin taimakawa yaransu su daina fitsarin na kwance su ne: a baiwa yaro ruwa isasshe ya sha da rana, kuma ya dinga yawan zuwa fitsari da ranan, sannan gabanin kwanciya bacci. Iyaye kuma za su iya sanya leda a kan shimfiɗar yaro, sannan su tabbatar cewa yaro zai iya zuwa makewayi da daddare cikin sauƙi. Kana kuma yana da kyau idan iyaye sun nuna wa yaro cewa za su bashi wata kyauta idan ya yi abu mai kyau, ta hakan za su dinga sa masa ƙwarin gwiwa don ya daina fitsarin kwance. Sai dai hukumar ta ji hankalin iyayen da 'yan suke da wannan matsala da cewa kada su ba su gwale-gwale saboda ba laifinsu ba ne, kuma yin hakan zai iya dagula lamura. Sannan kada a baiwa yaran abin sha da ke ɗauke da sinadarin caffeine kamar ganyen shayi da gahawa da cola, domin za su sa su ƙara fitsarin kwance. Wani abu kuma da hukumar ta ce iyaye su daina yawan yi shine kai yara fitsari a cikin dare. To akan wannan batu ne na zanta.
Wata ƙwararriyar likitan yara da ke Abuja a babban birnin Najeriya, Dr. Ja'atu Hamza, ga yadda hirar ta.
Ta kasance. To likita, me ke janyo fitsarin kwance a tsakanin ƙananan yara?
Fitsarin kwance yana da alaƙa da kaman shekarun yaro. Idan ya faru a yaron da bai kai shekara 5 ba, ba mu cika damuwa ba. Hasali ma ba a kiran shi kaman fitsarin kwance da zaka damu da shi. In yaro ya wuce shekara 5, shi ne yake zama a likitance za a bashi suna fitsarin kwance. Saboda sai daga kamar shekara 2 da ɗan ɗori kake sa ran ma da rana su fara riƙe fitsari har su iya faɗan cewa za su yi fitsari. Sau da yawan su za ki ga cewa ko da daddare ne ba su iya riƙe fitsari ba, za su saki fitsarinsu. Idan yaro ya kai shekara 3, za ka ga cewa kusan sama da kashi 70 na cikin yara sukan riƙe fitsari har su yi bacci su tashi ba su yi fitsari ba. To amma idan ya kai shekara 5 haka, sai ki ga wannan kason ya ragu, ya wuce kaso 90 suna iya riƙe fitsarinsu ba su yi ba. To waɗannan kaso 10 da suke su ne muke cewa suna fitsarin kwance. Abubuwa da yawa kan kawo. Muna la'akari da cewa wani za ki ga kaman cuta ce, shine za ka ga cewa ma tun daga lokacin haihuwa yaro za ka ga cewa yanayin fitsarin shi akwai abin da muke cewa kawai yoyo ne. Fitsarin ba ka iya cewa ga lokacin da zai zo, shi dai kawai a kowane lokaci ka buɗe za ka ga cewa yana fitsari. To shi wannan kaman daga ƙwaƙwalwa, nerves, jijiyoyi da sukan kai ma bladder ba sa iya sa ta ta iya riƙe fitsari har sai lokacin fidda shi, sai dai kawai ta bar mafitsara a buɗe fitsarin ya ta fita ta kan shi. So wannan mukan kira shi a likitance neurogenic bladder. Abubuwa da yawa sukan iya kawo wannan. Akwai kuma cuta kamar cutan ciwon siga, ita ma tana iya faruwa a yara ƙanana. Shi ma sai ka ga cewa yaro ya kai munzalin yadda zai iya riƙe fitsari, amma ya ci gaba da yin fitsari a kwance. Akwai kuma cutar mafitsara. Lokacin kamar idan ƙwayoyin cuta sun shiga mafitsara, muna kiran shi urinary tract infection. Shi ma yana kawo yaro, musamman ma yaron da kaga cewa ya riga ya fara riƙe fitsari sai ka ya dawo yana yin fitsarin kwance. Ma'ana ya taɓa riƙe fitsari da, amma yanzu gashi fitsarin kwance ya zo. Akwai kuma wanda dama ba za mu ce gado ba, amma a cikin ƙwayan halitta ne iyayen yaron ma sun taɓa yin fitsarin kwance, ko mahaifiya ko mahaifi. A kashi 40 na iyayen da suka taɓa fitsarin kwance za su samu yaran su suma sun yi fitsarin kwance. Wani lokacin yannan kasan yana kaiwa har kaso 50. Idan ko aka samu da uwa da uba sun taɓa fitsarin kwance, kusan kashi 70 na yaransu za su yi fitsarin kwance. To wannan kuma akwai bambance-bambance na sinadari da jiki ke fitarwa, shi yasa yake gudana a cikin dangi. Kaga an haifa wancan ma ya haifa saboda wani sinadari da ƙwaƙwalwa yake fitarwa na ɗauke fitsari. Waɗansu kenan daga cikin dalilan da yara kan yi fitsarin kwance.
To likita, za ki ga wani lokaci akan ce kamar a gargajiyance ko kuma dattawa suna cewa idan aka jariri idan ba a gasa marar da kyau ba shine ke janyo fitsarin kwance. Shin ya gaskiya haka a likitance?
Gaskiya a likitance wannan ba shi da asali. Mutane dai sukan yi kuma suna ganin kaman yana musu amfani. Kaman zan ce dai wani camfi ne kawai ka samu a cikin ƙasar Hausa. Saboda in kika duba akwai inda ba sa wankan ma jariri. Yanda aka saba wanka haka suke ma jariransu wanka, babu wani gashi, kuma za ki ga cewa ba su da fitsarin kwance. Wani yaron za ki ji uwar tana faɗa miki cewa na gasa mara, ni na tabbatar na yi da kyau, amma yana fitsarin kwance. To kin ga abu ya nuna miki cewa wannan gasa maran ba ita ke ɗaukewa ba. So dai waɗancan dalilan dai da wasu da suke da alaƙa da kimiyya su ne dai suke sanyo fitsarin kwance.
To kamar a tsakanin yara maza da mata, suwa suka fi samun wannan matsala ta fitsarin kwance?
Fitsarin kwance ya fi yawa a maza. Idan suna girma akwai lokacin da za ki ga cewa da mata da maza kusan ɗaya ne, amma ana girma mata suna riga maza daina fitsari a kwance. Idan yara sun haura shekara 10, za ka ga cewa yawancin waɗanda suke fitsarin kwance bayan shekara 10 da haihuwa maza ne, da yawansu ba mata ba ne ba. Kuma shi ma duka yana da alaƙa da jinsi na halitta.
To wasu masana na ganin tashin yaro a sashi fitsari da daddare yana kamar ta'azzara al'amari, yayin da kuma kamar a al'ummar mu ta Hausawa haka ana ganin cewa uwa ta tashi ta sa yaro a fitsari yana taimakawa wajen yaro ya daina fitsarin kwance. Menene gaskiyar wannan al'amari?
Gaskiya bincike ya nuna cewa yaro ya yi fitsari cikin dare baya hana shi ya yi fitsarin kwance. Abin da yake kawowa ma dai sai dai kaga cewa shi mai tashin ya wahala, shi ma yaron ya wahala, da safe za su tashi dukkansu bacci bai ishe su. Kuma duk ranar da ba a tashe shi ba, fitsarin dai yana nan za a yi shi. Za a ce kamar wai in an tashi din ana koya mishi ya tashi ne. Da yawan masu fitsarin kwance irin wannan suna da nauyin bacci. Kuma shi yasa wani magungunan ma yanayin fitsarin kwancen waɗansu baya musu aiki kamar yadda ya kamata. So gaskiya tashin yaro a sa shi ya yi fitsari baya hana ya yi fitsarin kwance.
Akwai wasu da ke cewa kwanciya bacci da wuri shi ma yana taimakawa wurin rage fitsarin kwance a tsakanin yara. Amma sai kaga kamar cewa in yaro bai kwanta da wuri ba ne shine watakila ba lalle ba ne ya yi fitsarin kwance. Shin menene gaskiyan haka a likitance?
To abin da yasa wasu suke ganin haka yana da la'akari da ciye-ciyen da yara suke yi. Bincike ya nuna cewa da yawan yara sukan tashi da safe ba sa iya wani cin abinci ko su sha ruwa da yawa, kuma idan suka je makaranta haka za su je ba su wani sosai ba su sha sosai ba, sai sun dawo gida sannan wani ciye-ciyen da shaye-shayen ke faruwa. Za su ci da yawa su sha da yawa. In yaro ya yi bacci da wuri, kin ga an yanke wannan ci da shan cikin dare. Amma in bai bacci da wuri ba, yaro muddin idon shi biyu yana neman abu da zai saka a bakin shi. To shine zai janyo ga cewa yaro ya sha ruwa da yawa, ya yi ciye-ciye da yawa, wanda idan ya kwanta bacci ƙodarsa za ta yi aikin fitar da su. Yana kwanciya bacci ita kuma aiki ya same ta da yawa. So yaron da ya daɗe da bai yi bacci ba, ya jima idon shi biyu, ya fi fitsarin kwance akan wanda ya yi bacci da wuri. Saboda shi bai ja ciye-ciyen shi ya kai cikin dare ba.
To ya batun kamar cewa kumburin ciki ko kuma constipation shi ma yana taimakawa wurin janyo fitsarin kwance?
Sosai, constipation yana janyo fitsarin kwance saboda abin da yake wurin bayan gida yana ƙasan mara ne. To ita kuma mara idan ta cika da fitsari, idan mutum ya yi fitsari amma akwai bayan gida da bai yi ba, sai ya zamana cewa marar bata fitar da duka fitsarin da ke cikinta ba, akwai saura. Idan yaro ya kwanta bacci, so marar ta saki, to a bacci sai kiga cewa fitsarin ya fita. So tabbas saboda idan idon shi biyu, wurin bayan gida ɗin yana tokare marar, amma idan ya kwanta kusan dukkansu suna kwanciya, so fitsarin yana saurin fita daga cikin mara. So saboda haka shi constipation yana sa fitsarin kwance.
To likita, me ke janyo wani lokaci zaki ga yaro baya fitsarin kwance, kwatsam sai ya fitsari, ko kuma ya ɗauki wata da watanni bai ma yi ba, kuma wata ranar sai ya yi?
Eh, wannan shine ake kira secondary enuresis, wato yaro ya koyi ya riƙe fitsarin shi ya yi lokacin da ya dace, ko da yana bacci ne zai tashi ya yi, to amma kuma daga baya sai wani abu ya shigo. Idan yaro ya wuce wata 6 baya fitsari a kwance, sai ya zo ya yi, abu ne da dole a damu da shi. Mukan ce dole a kawo yaro asibiti a duba don akwai abin da zai iya kawo shi. So da yawa za ki ga ko dai cuta ce ta hanyar mafitsara, wato UTI, ko kuma cutan ciwon siga ya shigo, ko kuma constipation da muke magana ya shigo. Wani lokacin kuma ko irin an yi ma yaro fyaɗe ko wasu abubuwa da suka yi ta'allaka da zamantakewarsa da ba zai iya fiddawa ya faɗa ba yana damun shi, sai kiga yana fitowa a matsayin fitsarin kwance. So duk yaron da ya wuce wata 6 baya fitsarin kwance da yana yi, abin dubawa ne.
To duka duka abin da ya sauka kenan a shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah, inda za ku ji wasu dalilan da ke janyo fitsarin kwance a tsakanin manya. Amma kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, domin sake sauraron shirin na yau da ma na baya. Haka kuma za ku iya zuwa shafukanmu na sada zumunta, wato BBC Hausa Facebook ko Instagram ko kuma Twitter, domin aiko mana da tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata. Ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai ma ƙarin bayani kan mutum kusan 300 da suka mutu a mummunan haɗarin jirgin ƙasa a India. Akwai Barcelona na gab da sai Gundogan da kuma Arsenal ta daidaita da Rice. Akwai yadda gurɓatar muhalli ke janyo matsalar haihuwa tsakanin maza. Akwai mutumin da ke wayar da kan jama'a kan sauyin yanayi akan keke. A madadin Raliya Zubairu wadda ita ce ta haɗa mana wannan shirin, Ahmad Wakili ya sada ni da ku, ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a yi hutun ƙarshen mako a cikin ƙoshin lafiya.